Assalamu alaikum. Wato akwai wani abu da nake so mutane su fahimta da wannan kashe Larijani da ita ƙasar Isra'il ta yi. Wato kashe Larijani da ta yi ya haifar da gibi a ƙasar Iran, a siyasar ƙasar Iran da kuma diplomasiyar ƙasar Iran da kuma siyasar diplomasiyar kuma duniya gaba ɗaya. Saboda a duk situation na yaƙi, in ana yaƙi, abin da ake tunani shine a yadda yaƙin za ta kaya, kuma makomar yaƙin, kuma bayan yaƙin ya za a yi. Kana buƙatar mutanen da za su stabilizing, kana buƙatar mutanen da wato za su haɗa kan ƙasa, kana buƙatar mutanen da idan sulhu ya zo za a yi sulhu da su kuma za a cimma wannan buri na wannan sulhu ɗin. Kana buƙatar irin wannan. To irin wannan mutanen irin su Ali Larijani kenan. Ali Larijani ana buƙatar su at this point in time a ƙasar Iran da kuma Gabas Tsakiya more than any other time, saboda track record ɗinsa. Kamar da nake yawan gaya muku, mu a matsayinmu na masu fashin baki na analysis, muna we go deep, muna bincike mai zurfi, mu gano mahimmancin abu, mu karanci process ɗin, sannan kuma mu predicting outcome, sannan mu faɗi wani abin da ba lallai bane ordinarily mutane su fahimta. So shi Ali Larijani, wato Israel da gangan ta kashe shi, saboda ita Israel always go after negotiators. Ali Larijani negotiator ne na kin karawa, ƙwararren negotiator ne. Wato ita kuma Israel, kuna gani na yi bidiyo daban-daban akan inda Israel ta je ta kashe negotiators, ta kashe asan, wato ta orchestrating aka kashe Kasim Suleimanu. Kasim Suleimanu negotiator ne sosai, ya san siyasar duniya, ya san siyasar Gabas ta Tsakiya, kuma strategist ne, tactician ne. Sannan ita kuma ta kanta ta kashe Ismail Haniyeh, shugaban Hamas, wani negotiator ne, negotiator sosai, wanda ana buƙatar shi at that point in time a samu zaman lafiya a Palestine da Israel, saboda America za ta yi amfani da shi Ismail Haniyeh. Kusan ita America ita ta ba da shawarar buɗe ofishin Hamas headquarters a ƙasar Qatar. Headquarter Qatar, headquarter Hamas a Qatar take, wanda yake lokacin Ismail Haniya daga wurin yake zuwa, yake mu'amalarsa, yake activities ɗinsa a matsayin shi na shugaban Hamas. Da ya tafi Israel, Iran ta je, da ya tafi Iran, Israel ta je ta kashe shi a wurin, wanda yake a lokacin ana dab da za a cimma wani yarjejeniya tsakanin Amurka da kuma shi Ismail Haniya a kan Palestine, suka je suka kashe shi. Kar ku manta, kwanan nan Israel ta shiga Qatar, ta je ta kashe wato Khalil al-Hayya. Khalil al-Hayya shi ma negotiator ne, wato mutum ne wanda yake kusan a wato a tarihin Hamas ma babu negotiator irinsa, wanda yake ta kai hari amma bata same shi ba shi wannan. So kun lura, ita Israel ba ta son negotiating, so take in ta tana da wani da'awa da take cewa Dahiya doctrine, da'awan Dahiya, wato rugurguzau, barna da abubuwa. Ita wannan Dahiya doctrine, ita tana da doctrine na barna sosai. To kuma ita tana da buri akan Iran wanda take so ta cimma wannan buri din. Burin da Israel take shi akan Iran ya bambanta da burin da ita America take da ita. America is after regime change, a canza shugabancin Iran, that is all. Allah ba shi a causing uprising, uprising din da bai yiwu ba. To ita America, the war is prolonging, wanda ita bata budgeting ko kuma bata calculating yaƙin zai ɗau lokaci ba. Ita kuma Israel burinta daban ne, burinta ta cimma buri akan Iran kamar inda ita ma Iran take ikirari a kanta. So ita yanzu kashe Ali Larijani wato ta haifar da wani gibi. Gibin ta haifar shine shi Ali Larijani negotiator ne. Ali Larijani mutum ne wanda yake in ka bi track record ɗinsa za ka ga cewa gashi dai a baki yana cewa shi conservative ne, amma kuma a mind ɗinsa moderate ne, moderate ne. Wato kan sana ce muku siyasar Iran akwai moderate, akwai conservative. Conservative su ne masu tsatsauran ra'ayi, moderate su ne masu sassaucin ra'ayi. So shi a siyasar Iran ma ba abu irin Ali Larijani, yana da attribute na wannan wato group ɗin siyasan guda biyu. Wani lokaci zai behaving kamar conservative, wani lokaci behaving kamar, yana tsaka-tsaka shi Ali Larijani. So at this point ana buƙatar irin su Ali Larijani a irin wannan hayaniya da ya ɓullo kai a Gabas ta Tsakiya, saboda mutum ne negotiator ne. Kar ku manta mun ga irin rawar da ya taka a negotiating da aka a 2015, a nuclear negotiating ko kuma Iran deal, wato JCPOA, wanda shi ya negotiating har Barack Obama ya ɗaga wa Iran takunkumi. Shi Ali Larijani ɗin nan ya ɗaga masa takunkumi, kuma shi ya negotiating har aka saka ma Iran Kuɗaɗensu da aka freezing, aka daskarar to the tune of $80 billion, wanda Donald Trump ya zo ya dinga haina, yake cewa Barack Obama shi ya sa Iran ta samu kuɗi ta ci gaba da ƙirƙirar makamai. Yana ta blame ɗin Barack Obama da su. Ali Larijani shi aka yi wannan da shi, shi pulling wannan din. Ali Larijani yana da alaƙa da moderate, yana da alaƙa da conservative. Asali ma shi makusanci ne ga wato a Hussein Khamenei, makusanci ne sosai, kuma makusanci ne ga manyan 'yan moderate kamar irin su Hassan Rouhani da su irin Muhammad Khatami da sauransu, da irin su Musa Muhammad Musavi, makusanci ne su da su Hashim Rafsanjani, masu kusan da su Ahmadi ne. Shi kowa nashi ne, moderate ne kuma conservative ne, tsaka-tsaka yake. So ana buƙatar irin su at this point. Menene makoman America? Ta yi tunanin makoman yaƙin nan. Wane ne zai iya mobilizing Iraniyawa? Wane ne IRGC ke sauraron sa? Ali Larijani. Wane ne zai iya haɗa moderate da conservative ya haɗa soje ɗaya? Ali Larijani. Wane ne zai iya tsawata IRGC? Ali Larijani. Wane ne ƙasar yamma suke sauraron sa? Ƙasar yamma, Europe. Za ku ga a Europe su they respect Ali Larijani saboda sun yi hulɗa da shi, sun yi hulɗa daban-daban da shi. So Ali Larijani shi zai pulling West, yamma, ƙasar yamma. Yana da alaƙa da Turawa. Ali Larijani ɗan boko ne, ɗan boko ne sosai. Shi ba malami ba ne, amma da gidan malamai fito, kuma su gidan 'yan boko suka fito. Asali ana cewa gidansu da Kennedy family, kamar inda ake na wanda ke a cikin gidansu 'yan boko ne. Babansu dai malami ne, cleric ne, Ayatollah ne babansu. To amma su 'yan boko ne. Shi Ali Larijani kamar shi kaga ya zo ya yi aiki a soja ne, wanda na ji wasu suna kuskuren ma ba sa sa a cikin abubuwansa. Brigadier general ne, sai da ya zama brigadier general a IRGC, sai da ya yaƙin Iran da Iraq na shekara 8, commander ne a IRGC lokacin da aka yaƙin Iran da Iraq. Sannan ya zo ya yi speaker na shekara 12, speaker na ƙasar Iran gaba ɗayanta. Ya riƙe mukamai daban-daban. Ya zo last mukaminsa shine wannan general secretary na Security Council, wato shine shugaban security na kololuwa na ƙasar Iran. Ya riƙe abubuwa sama. Sannan digiri ɗinsa a mathematics ya yi, a mathematics, a computer science. Sannan ya masters ɗinsa a kan Western philosophy. A philosophy ɗin ma ya concentrate akan Immanuel Kant. Immanuel Kant wani fitaccen philosopher ne wanda shi Ali Larijani ya yi aiki a kansa, ya wallafa littattafai guda huɗu. Ali Larijani dan boko ne. Babban yarsa professor ce kuma a Amurka take zaune. Sai dai kwanan nan ta samu matsala lokacin da aka wannan zanga-zanga, aka je aka dinga zanga-zanga a jami'an da take koyarwa, Emory Hospital na ƙasar Amurka. A ta ma mijinta dan Amerika ne, amma Iraniya ne ya zama dan Amerika ya aure ta. Tana wurin, amma suka je suka siya, aka sai aka ƙwace mata lasisi, aka yi wani abu na da ke. So just to show the level at which shi Ali Larijani, babbar yasa professor ne da medicine, kuma ita ce leading professor a research akan cancer a ƙasar Amurka, wanda ita Amurka bata so suka aiwatar da wani, sai da aka yi zanga-zanga wai lallai a cire ta, saboda suna benefiting da ita Fatima, Professor Fatima Ali Larijani. So yana da outreach. America tana buƙatar Larijani at this point in time, amma Isra'il ta kashe, kuma is calculated killing Isra'il, saboda ba ta son a yi sasancin. Ita Isra'il din ta yi ma Hamas haka, ta yi ma Hezbollah, ta kashe Hassan Nasrallah, ta kashe Shafiuddin. Shafiuddin ana naɗa shi ba a yi sati ɗaya ba ta kashe shi, kuma shi ma negotiator ne. Aka zo aka sa Na'im Qassem, shi ne shugaban Hezbollah na yanzu. Na'im Qassem shi ma ya ɓace, ta neme shi, duk da shi ma ya ɗan janye haka sauransu. So this is it. Abinda muke cewa shi muhimmancin Ali Larijani yana da muhimmanci a siyasar Iran da sauransu. Ana buƙatar shi wajen kusan ma Ayatollah kafin ya mutu ya ce in ya mutu ƙasa za ta shiga cikin wani hayaniya, a yi maza a sa Ali Larijani ya riƙe shi. Yasa aka bi wishes ɗin Khamenei, aka sa Ali Larijani ya kula da Iran kafin a zaɓi shi Iran. Shi Ayatollah Khamenei ma baya son wani ɗansa ya zama abin nan, kawai IRGC ne suka bankara shi. Ali Larijani so yayi ma a sa Hassan Nasrallah, a sa Hassan Rouhani. Ka shi moderate ne, ba ma a camp ɗin conservative yake ba, moderate yake Hassan Rouhani. Shi Ali Larijani so yake, amma da ke IRGC suna da ƙarfi, to shine sai aka sa dan shi a bana. Amma shi baban ma bai son wani ɗansa ya zama, saboda bai son abin ya zama gado. To wannan abin da nake so nuna, wato duk da ita Isra'ila tana ganin wani babban abu ta yi, to amma kuma At the same time, America tana buƙatar wa za ta yi negotiating da shi, an kashe shi. So America ba ta son wannan yaƙi ya prolonging. To kuma gashi babu Ali Larijani, kuma su suke IRGC suke saurara, kuma yanzu babu shi. So ita amma ita Israel abin da take so kenan, saboda a cigaba da
A karo na 61, ƙasar Iran ta ci gaba da harba makamai masu linzami kan yankuna da kuma biranen ƙasar Bani Yahudin Isra'ila, inda rahotanni da ke fitowa daga ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila ke nuni da cewa hare-haren da ƙasar ta Iran take ci gaba da kaiwa a jiya, abin fa ya yi matuƙar muni, saboda ba ƙaramin ɓarna hare-haren na Iran ke ci gaba da yi a ita ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila ba. Duk da cewa ƙasar ta Isra'ila ta sanya tsauraran dokoki ga kafafen yaɗa labarai, har ma daga ciki wadda suke goya mata baya irin CNN, CBS da Reuters da ma kuma sauran 'yan ƙasa, na hana ɗaukan bidiyo ko hoton nuna ɓarnan da ire-iren makamai masu linzamin ƙasar Iran ke yi a ƙasar ta Isra'ila. To amma fa su kansu kafafen yaɗa labaran yammacin duniya masu goya ma Isra'ilan baya irin su CNN, CBS, Reuters da dai sauransu, su kansu sun kasa ɓoye ƙarfin ɓarnan da hare-haren da ƙasar Iran wato ta yi wa Isra'ila a jiya, saboda ɓarnan da makamai masu linzamin suka yi ma ƙasar ta Isra'ila ya yi muni matuƙa gaya. Kafafen yaɗa labaran ƙasar ta Isra'ila fa sun ruwaito cewa makaman kariyan tsaron sararin samaniya sun kasa tare makamai masu linzamin da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da harbowa kan ƙasar ta Isra'ila. A ɗaya ɓangaren kuma akwai bayanan da ke nuni fa da cewa da ƙasar ta Isra'ila da Amurka fa, dukkan ƙasashen biyu a yanzu makaman kariyan tsaron sararin samaniyarsu ya fara ƙarewa. Ɗaya daga cikin masu aikewa da waɗannan kafafen yaɗa labaran yammacin duniya rahotanni ya fa nuna wani bidiyo da ke nuni da yadda makamai masu linzamin ƙasar Iran ke kaucewa makaman kariyan tsaron sararin samaniya. Kuma mai sauraro, akwai wani abu da ya kamata ka fahimta a yanzu a matakin da Isra'ila take, tunda makaman tsaron sararin samaniyar ta sun fara karewa, to ba ko ina take iya karewa ba kaman a lokacin da aka fara yaƙin, sai dai mahimman gurare ko kuma mahimman cibiyoyi da suka haɗa da mahimman cibiyoyin soji, cibiyoyin tsaro, cibiyoyin bayanan sirri ko kuma cibiyoyin leƙen asiri da dai sauransu. Sannan kuma tana mai da hankali wajen kare inda shugabannin ƙasar ta Isra'ila ke ɓoyewa. To kaga a duk lokacin da kaga ƙasar Isra'ila ko kuma sojin Isra'ila sun yi yunƙurin tare wani makami mai linzamin da aka harbo ta ƙasar Iran, kuma makamin ya kauce ya je ya bigi gurin, to fa ba ƙaramin ɓarna yake musu ba, saboda ba sa iya tare ko ina yanzu sai guri da yake da matuƙar mahimmanci, abin da ake cewa da Turanci wato sensitive place, yanzu kaɗai suke iya tarewa. A wani abu da Iran ta yi domin ta nuna wa duniya cewa a yanzu fa makaman kariyar tsaron sararin samaniyar ƙasar Isra'ila sun daina aiki ko kuma functioning kamar yadda ya kamata. A jiya da daddare sun yi amfani da wani jirgi maras matuƙi samfurin Shahid, wato ƙaramin Shahid, wato tun ɗaya daga cikin tsofin Shahid na farko-farko, wato model na farko-farko da aka fara ƙerawa, wadda bai ma shi da wani gudu sosai. Sai da ya ɗauke shi awa 8 yana tafiya. Sannan kuma makaman hangen nesan Amurka da na Isra'ila ba su gan shi ba. Dama ko a baya mun gaya muku rahoton cewa yanzu haka Amurka fa ta zama makauniya, domin dukkan abin da take amfani da shi domin hango jiragen saman yaƙi ko kuma makamai masu linzami, ƙasar Iran ta lalata. To wannan drone ɗin ko jirgi mara matuƙi sai da ya ɗauke shi awa 8 kuma ya shigo har cikin Isra'ila, kuma ya je gurin da ake so ya target da ake so ya kai, ya kai, kuma ya daki wannan target ɗin ba tare da ya gamu da wani turjiya ba, ba tare da kuma makaman kariyar tsaron sararin samaniyar ƙasar ta Isra'ila sun yi yunƙurin kakkaɓo shi ko harbo shi ba. Hasali ma ko da jiniyan ƙararrawa na kaɗawa na siren, wato ƙararrawan gargaɗi, shi kansa bai yi kuka ba. Wannan yana nuna ma duniya cewa ƙarfin tsaron sararin samaniya ko kuma kariyar tsaron sararin samaniyar ƙasar Isra'ila ya fara ƙarewa. To a yanzu ne kuma fa Iran ɗin ta fara cire makaman da za ta yi amfani da shi domin rusa ƙasar Bani Yahudin Isra'ila. To daga ƙarshe, mai sauraro, in ka haɗu da wannan bidiyon, kai liking, kai commenting, kai sharing. Na gode.